Samu wannan abin ne don ƙwarewa ta da sanin shiga da fice, shi yasa na samu wannan. Bal Allah ce a hiya fitnatun, fitina ce. Eh, fitina ce, ba mihina ba ce ba, ba kyauta ba ce, fitina ce. Walakin aktharuhum la ya'lamun, amma aksar mutane ba su sani ba. Ma'ana Allah ya ɗauko mutane akasarin su yadda suke gaya mana a nan wurin. Fa idza masal insana dhurr, ba duk mutane suke haka ba, amma yawancin sa suke. In yana cikin kunci ko talauci, na'am, ko ya nemi aiki bai samu ba, ko ya nemi aure wuri biyar an kasa shi, an gane da ana ce to yanzu ma na ba komai na koma ga Allah ne, ban ƙara fita wallahi Allah za gawa. Sai ta kiran Allah da sunayensa da wani ma ba nashi duk ya da duk ya kira. Ne ka san wani asalin da Allah ba zai kira Allah da shi. Amma jana karatu. Thumma idza khawwalnahu ni'matan minna, idan muka bashi ni'ima daga gare mu, bai da aiki ya samu aiki. Na'am. Bai samu aure bai samu aure. Bai da lafiya ya samu lafiya. Yana tsoron zai faɗi jarabawa shi jarabawa. An gane karatu? Ba ni'ima ce daga Allah ba? Ni'ima ce. Lokacin bai da ga Allah sai shi inna ma utitu ala ilmin. Ai da ku ji. Kai mutanen da kai da kai, ai ba dan na dage na karatu ne ba. Da ban kai nan ba. Eh, amma da kuma na secondary na mai da hankali, ka gani na ci geography, na ci chemistry, na buge physics. Eh, da na je jami'a ma gama tun da ɗauki point tun farko, abin da shekara ta farko, da ƙarshe ma first class na samu. Eh, to ai ka ba dole ma ka gani nan ba. Sai wasa ba. Ya manta da Allah. Ya manta shi ba physics ya ɗauka ba, ko astronomy ya ɗauka. In Allah bai ce zai kai ba, zai kai ba. Wani ya fi yawan kwali, kuma lafiyayyen kwali, lafiyayyun original ɗin irin na da. A ba shi da zuwa irin na yanzu ba. Aka san credit ɗin da muna secondary, duk wanda samu credit 5 to zai samu direct entry a jami'a, domin lafiyayyen credit ne. An gane? Ba mai kama garin tam ka ci credit 5, ai ka wuce jam kai ba wani garin tam. Ai an san amintattu ne, lafiyayyu ne. An fita daga. Amma yanzu ka yi credit 17, ba ma tara ba, za ba ka admission sai ka yi JAMB. Ka yi JAMB ma sai ka samu maki 100 da kaza ko 200 da kaza, shi ma ba garanti ba ne ba. Sai kuma ka yi wa hado da post. To wace shi yomi ne tun da wannan post ce. An shi karatu. To wani original takardun ke gare shi, credit ɗin irin na da masu asali, digiri ɗin irin na da mai dalili, amma har yanzu bai zama komai ba. Dan Allah bai so ya zama komai ba. Kai mu da karanta na ƙarshen zamani wanda ake rubuta muku a allo. Ko ba rubuta muku ake ba? A in ma kun ɓoye man, kun ɓoye banza. Ni educationist ne, cikin tsarin nake. Komai ke faruwa na sani. Kan ma wani ce ba ka san na sani. Akwai shirin karatu? To duk da wannan zurnan shi ke nan sai ka samu zuciya, a ai karatu na ne, ai matsayi na ne, ƙarya ne. Allah ne ce za ka yi. Amma ɗana sai ce inna ma utitu menene? Ala ilmi. Sai Allah ya ce bal a'a, ba haka nan ba ne ba, sakare. Hiya fitnatun. Matsayin ba fitina ce, jarabawa ce. An ce kai ne darakta ma'aikata, jarabawa ce. An ce kai ne manaja, jarabawa ce. Kai ne kwamishina, jarabawa ce. Temporary secretary, jarabawa ce. Ba permanent. Yawa, ku daina permanent secretary, ƙarya ne. Inda permanent na jiya ya ka sauke shi. Temporary ne. Allah ce duk jarabawa ce. Kuɗi muka baka kana ɗan kasuwa, ana ambatanka, jarabawa ce. Karatu muka baka ya aka maka lahu, ana ce maka kalla kana kallon mutane yan wuta yan wuta. Kana canza tafiya da wata alƙiba ta tafi ka tsawo. Eh?
Ba na suke jin ba mutum samu alƙi ba ta tafi tsawo. Wai shi wai dole shi malami ne. Allah kuma ya ce masha Allah. To fitina jarabawa ce. Kai fatan ka ci jarabawa. Allah zai jarabe ka da shi, za ka gode wa Allah ko za ka butulce wa Allah. Amma na karatu. Allah ya ce bal ya fitnatun walakin aktharum la ya'lamun. Amma ƙasar mutane ba sani ba, sun ɗauka neman duniya wata baiwa ce. Allah ya ce a jarabawa ce. An gane karatu? Qad qala alladhina min qablihim. Irin wannan maganar ayi magabatan sun bari ta. Fama agana anhum ma kanu yaksubun. Abin da suka tara din bai wadatar da su ba. Wato da mutum na alfahari ko da kuɗi ko da ilimi ko da matsayi, Allah ce a'a, ai ba samu abu ne ba. Qad qala alladhina menene min qablihim. Qaruna ma da aka bashi me ya ce? Inna ma utitu ala ilmin indi. Ilimi na ne na sanin kasuwanci da shiga da fice. An fahimci wani karatu? Eh, na san shiga da fice, na san investment ko? Na san waye e naira. Eh, e naira. Sabon shiga ta kashi ba. E naira ba? Eh, sabon shiga ta kashi. Ha, kai ba gane ba? Yanzu ba sai ka je banki ba ce ba kuɗi. Ba ku zuwa banki ne ku? Ba ku zuwa? Ka je banki yanzu ba wani kuɗi mai yawa ba, ko da ƙasa da miliyan 1 za ka samu, wani kuɗi ne mai yawa. Amma za a ce ma ba kuɗi. Babu. Ka ji bai banki miliyan 1 ba. Amma za a ce ma ba kuɗi. E naira ta kwashe. Wata sabon wahala ce kuma. Allah ya sauwaƙa. Kullum ka ne fa, ba rance ka je ba. Sai a ta kawo wasu dokoki yadda dai za a samu da ya sauri dai a haɗo kuɗin ne a baka. Dokokin da za a kawo ba doka ne na Allah da Annabi ba, a'a, so ake a ɗan delay ɗinka ne a buga nan, a buga nan, a tattaro kuɗin. To inda banki kuma ba kuɗi jama'a, ai an shiga wala gigi kuma. Kuma shiga ba? An shiga. To Allah ce magabata ma sai alfahari da abin da Allah ya ba su. An fahimci wannan karatu? Magabata na banza kenan ba na ƙwarai ba. Allah ce fa ma agana, wannan ma ko dai ta zanto istifhamiyya ce, kuma ta zanto lil jahali. Idan istifhamiyya ce, fa ma agana anhum ma kanu yaksubun, abin da suka tara me ya wadatar da su? Kaga tambaya ce. Istifhamiyya kenan. In ko lil jahali ce, fa ma agana anhum ma kanu yaksubun, abin da suka tara bai wadatar da su da kame ba. Kaga da karatu? Allah ka samu dace. Sai Allah ce fa asabahum sayyi'atu ma kasabu. Sai mummunar azaba na abin da suka tara sai ya fada musu. Allah ce wallazina zalamu min ha'ula'i, wanda suke zalunci cikin waɗannan ma sayusibuhum sayyi'atu ma kasabu, mummunan abin da suka tara zai fada musu. Wa ma hum bi mu'jizin, ba za su gagare mu ji Allah. Ma'ana da ƙaru ne iskancin nashi sai Allah ya gane shi. Fa kasafna bihi, saka ya yansurunahu wa ma kana menene kajo ji kasa su. Allah ya ce kasa ta haɗe shi, ta haɗiye shi da gidansa da dukiyarsa baki ɗaya. To shi ne ya ce fa asabahum sayyi'atu ma kasabu. Duk magabata da suka yi wa Allah girman kai da taurin kai, suke jiji da kai, to mummunan azaba na abin da suka yi ya faɗa wasu a nan duniya. Amma jana karatu sai ce to wallazina zalamu min haula'i, wanda suke zalunci waɗannan ma, waɗannan suwa al'ummar manzon Allah su ne haula'i. Duk wanda suke zalunci waɗannan al'ummar manzon Allah su ma suke girman kai, ba su mai da lamura ga Allah ba. Mutum ya alfahari yana kallon mutane kamar shi halicce su, dan dai kada yana da kuɗi su ba su da kuɗi. Ka san wani in ma yana da kuɗi haramun ne yana magana kake magana. A haramun ne, mamnu. In yana magana kawai suke magana ba. Ba su kai da Allah, Alhaji na magana kai ba za ka ce. Mana Alhaji ke da hankali, shi ke da hangen nesa, an gane, shi ya san komai. Ko da ƙarya ya ce gaskiya ne Alhaji. Kai sun da baka da kuɗi kai banza ne.
Ba ku muke rayuwa ba jama'a? Kai, lalacewa ba ta kai cikin dangin kuwa in ba sa aka yi ba, ko kai ne babban su, in dai ba kuɗi ko shawara da kai ba yi. Ko da kai ne babban gida gaba ɗaya, in za a na ba za a kira ƙananan. In wani ce to ai a jira ya ce, wai a jira wa? Wai to me zai yi? Ma'ana tun da bai da kuɗi to bai da hankali, bai da ra'ayi, bai da fahimta. Kai ku duba fa, lalacewa ba ta wuce nan ba, ta kai ga cewa malami ba bai da kuɗi ba, in ya tashi ya ce inna alhamdulillah kan ya gama duk an watsi. Kuka ne? Ƙarya da saboda Allah. Da ce a'udhu billahi kan ya ce sunan shi dan watsi ne. Amma yana da kuɗi ba, ko bai san ahalari ba, sai duk kujera ba sai zo. Sai kujera akwai wani bayani da za mu yi. Sai gawa ta malam gaskiya ne. Ko bai san ahalari ba. A mutum na ake cewa malami ba san komai ba. In ku san su ba, mun san su. Eh, kuɗi ne kawai malanta. Ba karatu. Amma kai ba ka da kuɗi, ba alƙalin musabaka kake ba. Sai ku ba wanda ya ganka. Duk lalacewa ce ba. Allah ya sauwaƙe. Allah ya ce wa ma hum bi mu'jizin, ba su gagare mu ba. Duk wanda ya mana sai mun mai da Allah. Shine ma hum bi mu'jizin kenan. Duk wanda ya mana sai mun mai. Sai dai idan ka tuba. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Sai Allah ce ina tsoratar da ku kaina. Ku ji tsoro na, ku ji tsoron saba mani. In kai man sai na ba. Sai dai ka tuba. Na karɓa ka su. Sai Allah ce awalam ya'lamu, shin ba su sani ba ne ba? Anna Allah, cewa Allah yabsutu rizqa liman yasha'u. Menene? Yana shimfiɗa arziki ga wanda ya so, kuma ya takaita arzikin ga wanda ya so. Inna fi zalika, cikin wannan la ayati, akwai ababen lura, li qaumin yu'minun, ga mutane masu imani. Da kake alfahari, rawa kai wa Allah ne waƙa? Na'am. Waƙa ka bai waƙa? Awalam ya'lamu, shin ba su sani ba ne ba? Anna Allah, cewa shi Allah yabsutu rizqa liman yasha, yana shimfiɗa arziki ne ga wanda ya so. Ko mutumin kirki ko mutumin banza sai shimfiɗa mai arziki, ba wanda ya dame shi Allah. Kai ma sai ka kwana kana itikafi, bai shi dawa ba. Sai sa wani iska wanda bai sallah ba sai ƙarfe 10 sai su biya mai. Ina ruwan shi? Arzikin ne, wato ita dukiyar ba ta da kima. A ce sai ka ji Allah za ba ta da wani kima. Ke magana karatun ba. Bari ba ka misali. Yanzu kowa ne za ka iya ba kyautar talabijin da kake kallo a gidanka? Ka ci ruwa shi? Na'am? Kowa ka iya ba? Dan me? Dan kimarsa da amfani shi a gare ka. To fitsarinka wa? Fitsarinka. Sai wanda kake so za ka ba fitsari? Yo, ya ko ya ƙara gaba da shi. Duk bai da kima. To haka dukiya take wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ba ta da kima ne, manzo Allah ce ba ta da darajar fifikin sauro. Shi yasa ya su rusul sai shi da duk wanda yake so, ko kai dan banza ne, ko mutumin banza ne, ko kafiri ne, ko arne ne, ko dan bid'a ne, sai shi da mai ita. Shi bid'a ya ce ya su ya zama tun ka motsa kuɗi ne, in ka tashi kuɗi. Ko ba gani yawancin masu kuɗi, kuɗi sa hula ba su yi ba. In ka tara mai kuɗi 10 ba ka samu guda huɗu da suka yi sa hula. An mace karatu? Kai da ka iya sa hula kuma. Ka iya sa hula, ka iya sa takalmi, ka iya sa riga, ka iya sa agogo da ya dace, kawai ba ka ba. Baka ta tsaya. Kai idan kai rubutu kuma a lashe ba kuɗi. Wanda ko sanin bai iya ba a banki, shi za a ce shigo ta baya. Ka san ka je banki da ka ce mutum ya shigo ta baya, to kare ƙasa. Sai ka zama to Alhaji, an ina, sai ma riƙe mai hannu. Ce to sana, sai sana. Kai kuma da ka iya rubutun lahiya lau, signature kamar na Herbert Macaulay. Ba wani. Yau.
Allah ya basutu rizqa liman yasha, ya shi arziki ga wanda ya so, wa ya qadar. Me wa ya qadar? Yawwa, eh, ba wai kulle ba wanda aka hana arziki, babu takaitawa ne. Eh, kada ka ce ga mu an hana, ba wanda ka hana arziki. Ko ₦1,000 yake gare ka, an baka arziki. Domin wani shi da wanda ya ga ₦1,000 tun bara. Akwai wanda ya taɓa ce mana, malam, na ce na wallahi shi abin da ke fata a rayuwar shi ya ga 100,000 nashi. Ce ga sun muna mana nashi yana 100,000 ba. Sai ni ta mamaki ba. 100,000. Malam zan Allah ba za ka ba wani yari ke 100,000 ba? Ba? Eh? Ba ji ba? Zai ba da. Amma kuma da gaske ke ba wallahi, da gaske ke ba Allah. Ce ma wallahi ma shi abin da yake a bakin Allah sa ka ce dai ga 100,000 shi ga. Shi Allah ne ku. To haka shikenan, kai abin da ka raina. Ko? Yanzu kaje akan ɗinka ka ce sauran 100,000, za ka linka tashi. Ce 100,000, wa ta shi kuɗi sun tafi. To abin da ka raina ɗin nan wani salati ke ga annabi shi ya same su. Ashe wa ya qadar ba ya hana wani arziki ba ne ba, ya takaita mai. Kuma yana yi ne bisa hikima. Manzo Allah faɗa hadisi, akwai wanda idan Allah ya haɗa shi da talauci, to kafirci zai, wuta za shi. Kuma Allah bai sai je wuta, sai ce ku bashi kuɗi mala'iku, a bashi kuɗi. Wannan in ya talauci wuta za shi. Ni kuma sai je wuta. Amma wanda aka bashi kuɗi, ƙwallon shege za a yi. Eh, ya dinga bin matan mutane ne. Da ƴan mata yana bugewa, da zo duk ya dinga bugewa. Sai Allah ya ce to mala'iku, a riƙe. Don aka bashi kuɗi wuta za shi, ba sai shiga wuta. Ashe kuma bisa hikima Allah ya aje shi. Shi yasa sai ce to inna fi zalika, cikin wannan la'ayatan, ababen lura, liqaumin yu'minun, ga mutane masu imani. Alƙalin musabaka, wannan aya tana da ƴan uwarta ba Qur'ani. Wanda wacce ɗan kaɗan ne, ɗan kaɗan. Ko ka tuna ta? Yawa. Suratul Rum, ya kawo, alƙali. Ja mu ita. Aha. Awalam yaru anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir, inna fi dhalika la'ayatin liqaumin. Duk da suke da wannan karatu. Bambancin kare na awalam ya'lamu, can kuma awalam yaru. Kan alƙali, da ina da wasu miliyoyi, da na baka guda 2,000. Da rabi. Ko kaza ba zai ci ba? Insha Allah, za ka nan. Allah kuma da Allah sai mu ci gaba. Allah ya sa mu dace.